Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Ɗan uwa, a wannan bidiyon zan yi muku bayani ne akan ɗora application a Play Store, matsalolin da za ka fuskanta a wajen ɗora application a Play Store da yadda za ka magance wa'innan matsalolin. Ɗan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin ta Ibrahim Tech Tube, kar ka manta ka yi mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga ɗan takaitaccen bayani akan Play Store. Kamar yadda kowa ya sani, Play Store wata manhaja ce wacce ake ɗora application a ciki, wadda ita ce nan babba dai yanzu a duniya wacce ake ɗora application a ciki. Daga baya wacce ta biyo ta a baya ita ce nan App Store na iPhone, wannan shi kuma shine na Android, wato Play Store. Kuma sannan system da yawa, Samsung da dai sauransu, su ma dai suna da nasu system ɗin wanda ake ɗora application a kansu. To a cikin wannan bidiyon zan yi muku takaitaccen bayani akan Play Store. Shi Play Store wata manhaja ce wacce ake ɗora application a cikinta, wanda za ka yi rijista da su ta yanda za su baka dama ka ɗora application a kai. Amma dai ka sani, ɗora application a kai suna da ƙa'idoji da dama wanda za ka ɗora application. Da fari sai ka fara mallakar Google Console. Google Console account, sai ka fara mallakar wannan account ɗin, ka biya kuɗi an buɗe maka wannan account ɗin, kuma sannan ka bi dukkanin dokokinsu da suka saka, domin suna da tsauraran dokoki akan haka. Domin dukkanin wani application da zaka saka sai sun tabbatar da shi, sun tabbatar da ingancin wannan application ɗin, sun duba application ɗin sosai kafin su yi publishing ɗinsa akan Play Store. Shi yasa yake ba mutane matuƙar wahala wajen ɗora application a kan Play Store, barin ma VTU application ko kuma irin da application wanda za a yi register da shi da dai sauransu. Shi yasa a wannan bidiyon na haɗo matsalolin da za ka iya fuskanta da Play Store kafin ka ɗora application. Yanzu zan yi muku bayani a kansu. Ɗan uwa, ka je ka download ɗin wannan application ɗin mai suna Mune Chat a kan Play Store. Za ka iya ɗauko domin kai chatting, domin yin sharing na hoto, bidiyo da dai sauransu. Ko kuma ka yi downloading ɗin wannan application ɗin mai suna Mune Pay. Mune Pay yana ba da dama ne domin kai sayi data, ka sayi kati da dai sauran service da za ka iya samu a cikin wannan application ɗin na Mune Pay da dai sauransu. Yau mu dawo bayanin mu akan Play Store. Lokacin da ka gama publishing na application a kan Play Store, akwai wata matsala ta farko da zai baka. Akwai wata matsala na farko da zai iya baka, wato app rejecting. App rejecting, in suka yi rejecting ɗin application ɗinka, to me yake sakawa su yi rejecting ɗin application daga kan Play Store? Wato idan suna review za su iya yin rejecting ɗin, sai suka yi rejecting ɗin sai za su yi gane wata matsala ce ta sa suka yi rejecting ɗin wannan application ɗin akan Play Store. Matsalar da ke sakawa su yi rejecting ɗin application shine nan ta danganta matsaloli da dama wanda za ka iya samu a kan irin a bayan wannan matsalar da za su iya rejecting ɗin application ɗin. Idan suka rejecting application ɗin, ya danganci matsaloli ne da dama wanda zan yi muku bayanin irin matsalolin a gaba a wannan bidiyon. Amma da shi ya kamata a ce ka san rejecting ɗin. Aka yi rejecting ɗin, ba wai hanya ɗaya ake bi a gyara shi ba, akwai hanyoyi da yawa da ake bi a gyara rejecting. Wato idan suka yi maka rejecting ɗin shi, suna wani lokacin za su yi rejecting ɗinsa ne akan wani abu wanda ba a kan shi ba za su yi rejecting. Idan suka yi da na farko ka gyara wannan abun, to za su yi ƙara yin rejecting ɗinsa na biyu, to ba kan wannan abun suka yi rejecting ɗinsa ba, akan wani abun can daban wanda baka saita ba za su yi rejecting ɗinsa. To ya kamata a ce ka tsaya kalli bidiyon daga farko har ƙarshe domin ka fahimci yadda za ka iya ɗora application a Play Store kai tsaye cikin kwanciyar hankali. Abu na gaba, in dai suka ce maka policy status, suka yi maka rejecting na application akan policy status, ya za ka gyara wannan policy status ɗin? Policy status yana ɗaukar abubuwa ne guda biyu, wato ko kuma private policy link na application ɗin naka, ko kuma private policy status wanda ya danganci bayani akan application ɗin naka, full description da short description akan application ɗinka. To wannan yana ɗaukar matsayin nan guda biyu ne. In dai baka wannan matsalar, to zaka je ka gyara wa'innan matsalolin guda biyu ne. In dai ka tabbatar da cewa babu matsala a nan wajen, to tabbas zaka je ka gyara wannan app privacy policy link ɗin nan, ko kuma ka je ka gyara description, short description da kuma full description. Zaka je ka gyara shi na bayani akan application ɗin. To wannan ita ce hanyar da ake bi a gyara policy status akan application idan har Play Store suka yi rejecting na application akan policy status.
Matsalar da take kawo rejecting na application na adhering policy. Adhering policy, abinda suke nufin za ka gyara abubuwa ne guda biyu zuwa uku. Na fari, ko private policy na link ɗinka shi ma, ko kuma a ce maka wannan audience Ko kuma a ce maka age audience ɗin nan, kamar shekarun wanda zai iya downloading ɗin application ɗinka, kamar shekarunsa, to za ka iya yi zuwa ka gyara wannan. Da kuma abu mai muhimmanci shine nan dole ne ka iya bin wannan email ɗin da suka turo maka kan wannan application ɗin daga farkon email ɗin har ƙarshe, ka karance shi gaba ɗaya domin ka san matsalar da ta saka aka yi reject ɗin application ɗinka. Wannan abubuwan da nake faɗa muku ba wai su ba ne ba asalin matsalar ba, ana saka maka su ne nan, amma dai za ka gani wani lokacin matsalolin sun bambanta. Wani lokacin za ka ga an saka maka adhering, wani lokacin kuma za ka ga an saka maka app rejecting, amma dai matsalolin sun bambanta, wanda sai ka karanta Gmail ɗin daga farko har ƙarshe sannan za ka san wannan matsalar. Abu na gaba kuma mai matuƙar muhimmanci shine data safety. Data safety, wannan data safety ta yi matuƙar wahalar da ni kafin na gano yanda zan iya haɗa ta, ko kuma in ce yanda zan iya gyara wannan data safety ɗin. Data safety yana faruwa ne a matsala ce da take faruwa a lokacin da za ka ɗora application mai kalar, kamar a ce wanda application da za a yi register da shi, ko kuma application na chatting haka da dai sauransu. Duk dai application da ya kasance zai collecting na bayananka, ko kuma ce zai anshi bayananka daga zai anshi ko Gmail ɗinka ko phone number ɗinka ko kuma wanda za ka yi register da shi, to tabbas sai ka saita wannan data safety. To ya kamata a ce ka san yadda za ka gyara wannan data safety, yanda za ka ɗora, yanda za ka daidaita daidai kamar yanda za ka daidaita idan za ka ɗora application wanda ba sai ka register da shi ba, kamar a ce like calculator haka, kamar da dai sauransu. Kuma sannan ka san yanda za ka ɗora shi, ka san yanda za ka saita shi ka ɗora kamar yanda za ka ɗora application kamar na chatting na VTU da dai sauransu, domin zai matuƙar wahalar da kai wannan data safety. Da za ku gyara wannan matsalar ta data safety idan har za ku ɗora financial, ko kuma in ce za ku ɗora financial application ne wanda zai karɓi bayanan mutane. Bayan matsalar data safety da za ka fuskanta, akwai kuma matsalar app rejecting, app remove by Google. Ya za ka gyara matsalar app remove by Google idan har Google suka yi removing ɗin application ɗinka? Me yasa Google suke removing ɗin application? Wannan matsala ce dai mai girma wadda suke take sakawa su yi removing ɗin application. Ya danganta da yadda application ɗin naka yake. Idan ya kasance application ɗin ka yi masa canje-canje, kai masa gyare-gyare, kuma sannan ba a yi updating ɗin wannan application ɗin ba, da kuma in ce ba sake ɗora wannan application ɗin ba, ba sake updating ɗin wannan application ɗin ba, ba ta canza wasu abubuwa ba, ko kuma in ce a ƙara inganta wannan application ɗin, kuma sannan wannan application ɗin ya daɗe a kai, inda kuma sannan yana da buƙatar a yi masa updating, ba a yi masa updating ba, kuma sannan an canza abubuwa da dama daga cikin wannan application ɗin, to tabbas za su yi rejecting ɗinsa, wanda sai ka taso ka yi updating ɗinsa, ka yi updating ɗin bayanansa, ka sake ɗaura AAB file ɗinsa, kuma sannan da dai sauransu, ka ƙara updating na version ɗinsa, yanda dukkanin wani wanda yake da application ɗin za su nuna masa sai ya updating ɗin application ɗin. To ya kamata ce kula da wannan ɗan uwa. Wannan shi ma babban matsala ne mai suna app reject, app removing by Google. App removing by Google, sai duk jima application ɗinka to za su iya removing ɗinsa inda ya kasance kana masa canje-canje ba tare da kana gyara shi ba. Akwai wani lokacin matsala ta gaba ita ce na akwai wani lokacin za ka gani cewa sun saka maka "ready to send for review". Inda suka saka maka "ready to send for review", wato suna cewa sun an riga an tura maka dukkanin abin da aka yi review na application ɗinka, an riga an yi review ɗinsa, kuma sannan an tura maka bayanan abin da aka samu bayan an yi review. Wannan ba matsala ba ce ba a lokacin da kai updating ɗin application ɗin baka tura musu cewa su yi review ɗin application ɗin ba, ganin kai updating ɗinsa su yi review ɗinsa, baka sake yi musu, baka sake tura musu, wato shine ne za su saka maka "ready to send for review", wato sai ya ƙara tura musu su review ɗinsa sannan za su ƙara yi review ɗinsa. Wannan ba wata matsala ba ce wadda ta danganci application. Abu na gaba shine nan fix problem. Fix problem yana faruwa ne a lokacin da ya kasance cewa baka cike wasu sauran bayanai ba da suka danganci application ɗin ba, kuma akan Play Store ka sannan ka yi population ɗin wannan application ɗin, kamar irin su gender da dai sauransu, irin dai ƙananan abubuwa haka da dai sauransu, da kamar add country kamar haka da dai sauransu. Baka yi gama yin wayannan abubuwan ba, ka sannan ka tura musu in review, za su yi maka fix na application ɗin, za su dawo maka da shi, za su yi maka rejecting, kuma sannan saka maka fix a application ɗin. Kai tsaye sai ka zo sai ka je ka gyara wa'innan abubuwan kafin ma su fara yin review ɗinsa. A lokacin da ka tura, da a ce za ka je awa ɗaya da ta wuce ka koma, za ka gani sun yi reject na application ɗin, wato ba gama cike dukkanin wasu bayanai da suke son ka cike ba.
Amma dai kuma idan application ya nuna maka a status ɗinsa, ya nuna maka "ready to publishing", ready to publishing ba matsala bace ba ta application ba. Wani lokacin sai gani an saka maka "ready to publishing", ka je kai sake publishing ɗinsa, amma dai sai hakan ya baka wuya ba tare da zaka iya zuwa ka je kai publishing ɗinsa ba, sai ka zaci wata matsala ce. To wannan ba wata matsala bace ba. Ready to publishing, wato an riga an yi review ɗinsa, an riga an yi publishing ɗinsa.
Yau dan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon da kar ka manta ka danna subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like irin wannan bidiyon ya burge ka. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu akan bayani akan matsalolin da suka danganci saka application a Play Store, wato matsalolin da suka danganci publishing application a Play Store a cikin Google Console account. Yau dan uwa, sai mu haɗa bidiyo daga gaba. Idan wannan bidiyon ya burge ka, yi wa bidiyon nan like. Mun gode.